Alaikum. Rikici ya ɓarke a ƙasan Cameroon bayan lokacin da aka ayyanar da Paul Biya shi ne ya winning zaɓe, zaɓen da ya gabata na wannan watan da aka yi shi tsakanin 'yan takara guda huɗu, Paul Biya da Issa Tchiroma da sauran 'yan takara guda biyu. To idan kuna iya tunawa, bayan kada wannan zaɓen ya nuna cewa dai wanda yake kan gaba Issa Tchiroma ne yake kan gaba, inda ma ya ce shi ne ya ci zaɓe, kuma shi yake claiming cewa shi ne ya ci zaɓe. Amma kuma shi Paul Biya ya haɗa baki da Senate President na ƙasan Cameroon da kuma judge, alƙalin ƙasan Cameroon, sun ayyana shi a matsayin shi ne wanda ya yi nasarar zaɓen wannan shekara ɗin. Amma kuma sai dai wannan zaɓen da aka yi ya bar baya da ƙura, inda yanzu da nake gaya muku cewa akwai rikici ya ɓarke a babban birnin Douala, inda yanzu mutane da yawa suna ƙona tayoyi, suna bin gidan 'yan siyasa da kuma jami'an tsaro ma suna ƙonawa, inda su ma jami'an tsaro suke kashe mutanen gari. Sai dai har yanzu rikicin bai tsaya ba, bai lafa ba, don yanzu da nake gaya muku cewa rikicin ya ƙara tsamari a birnin Douala da sauran birane, inda mutane da yawa suka ce su ba su yadda ba a ce Paul Biya ne ya yi winning zaɓe, saboda su sun gaji da mulkin shi kuma ma ba sa son shi. To a bisani a ƙasar Ivory Coast ma, abin da ya faru a Cameroon shi ya faru a ƙasar Ivory Coast, amma sai dai ƙasar Ivory Coast, mutanen Ivory Coast ne suka zaɓi kayansu. Alassane Ouattara ya koma kashi na huɗu, wato fourth election, zaɓe na huɗu da aka yi a ƙasan Ivory Coast, inda shi Alassane Ouattara ya yi nasarar zama shugaban ƙasa ƙasan Ivory Coast. Yanzu haka shekaran shi ma yana shekara kusan 88 ne zuwa 90 a matsayin shekarun haihuwa, kuma yanzu yana mulki shekara na, that is, yana shekara na huɗu, shekara na kusan 16 kenan tun lokacin da Laurent Gbagbo ya aka kada shi akan mulki. Har yanzu Alassane Ouattara shi yake mulkin ƙasar Ivory Coast. Sai dai ya nuna cewa mutanen ƙasarsa ne suka zaɓe shi, har yanzu suna jin daɗin mulkinsa, shi yasa suka zaɓe shi. Despite that, ba wani abun da yake musu, kuma ya haɗa kai da ƙasan Faransa ana cutan mutanen ƙasan shi da kuma musamman maƙwabtansu Burkina Faso, inda ake haɗa baki da shi ake ba wa 'yan bindiga bindiga su kai hari ƙasan Burkina Faso. To a bisani kuma ƙasan Isra'ila ta kashe Falastinawa guda uku jiya, a daren jiya, a yankin West Bank, yankin da ƙasan Isra'ila ta yanke hukuncin cewa za ta ƙwace, za ta yi annexation nashi, za ta ƙwace, za ta maida wa Yahudawa wannan yanki, inda idan kuka iya tunawa Donald Trump suka gargaɗi Benjamin Netanyahu akan kar ya kuskure ya yi wannan abun da ya niyya na cewa zai ƙwace wannan yankin West Bank inda Falastinawa suke zaune zai ba wa Yahudawa. To waƴansu masana sun ce wannan abun da Donald Trump ya yi maganan cewa idan ƙasan Isra'ila suka ce za su ƙwace West Bank, zai cire duk wani taimakon da yake wa ƙasan Isra'ila, kuma yana musu jan, yana gargaɗin su cewa kar su yadda su yi haka, don shi ya riga da ya yi yarjejeniya da Larabawa da kuma ƙasashen Musulmi akan cewa ba za a taɓa wannan West Bank ba. Sai dai waƴansu masana sun ce duk wannan maganan ƙarya ne, kawai abin da yake fitowa, yana fitowa ne a social media ya yi maganan cewa idan Isra'ila suka taɓa West Bank baya tare da su, amma a zahiri a ɓoye yana gaya musu cewa su je su ƙwace West Bank, su je su ƙwace, yana supporting ɗinsu a ɓoye, amma a bayyane baya so mutane su gane cewa yana tare da ƙasar Isra'ila. Waƴansu masana sun ce duk bakinsu ɗaya ne, kawai barazana ne yake yi da kuma wayo yake wa mutane cewa akan cewa shi baya tare da Isra'ila na yunƙurin cewa za ta ƙwace West Bank da take yunƙurin ƙwacewa. To a bisani a kudancin China, inda wannan ruwan kudancin China, ƙasar America ta kai jirginta, jirgin FH 600, that is wani helicopter ne wanda yake bi ta ruwa, surveillance helicopter, wanda aka ga ya yi crashing, wato ya fashe a kudancin China, ruwan kudancin China, inda ya fashe, wani jirgi ma the same thing ya zo gun ya fashe.
Wanda har yanzu America suna bincike, ba su gane dalilin wannan rugujewan shi da ya yi ba. Waƴansu suka ce warfare ne, that is yaƙi ne na sunkuru aka yi musu, China ta yi musu. In ba haka ba, wasu suka ce me zai kai America inda China take, su baro duk tun daga America su zo yankin China su ce wai sun zo atisaye na jirgin su? Submarine na America sun tura shi a wannan yankin, inda China suka ce provocation attempts ne, wato suna so su nemi faɗan su ne. To amma za su samu duk abin da suke nema, duk abin da suke nema za su samu, duk faɗan da suke nema za su samu. To har yanzu dai ana bincike, ba a san meye asalin me ya kawo sanadiyyan rugujewan jirgin America guda biyu a wannan kogin Southern China ba. Har yanzu ba a san meye haƙiƙin me ya faru. Ana tunanin cewa wani faɗa ne, wani abu aka tura ne wanda China suka tura saboda ya ruguza jirgin su, ko meye ne ya faru. Amma sai dai ko American sun ce suna tunanin cewa gurɓataccen mai ne ya yi sanadiyyar rugujewan jirgin su. Sun dai kare kansu, amma wasu suna tunanin cewa China ne suka ruguza wannan jirgin, suka yi amfani da wani dabarun yaƙin su suka ruguza wannan jirgin, saboda me? Ƙasan America sun zo neman faɗa ne, wanda suka zo har yankin inda suke don su nemi faɗan su. Don haka China ba su ji daɗin abin da America suka yi ba. Sannan a Najeriya ana nan ana kai ziyara wa Chief of Army, Chief of Defence Staff Christopher Musa, wanda jiya ake yayi aka mishi compulsory kora, aka kore shi a gidan soja. Har yanzu dai shugaban fadar shugaban ƙasa bata faɗi dalilin da yasa aka kori Christopher Musa ba, amma wasu suna tunanin cewa maganganun da ya yi ne akan cewa ya gaya wa sojoji cewa duk lokacin da suka je battlefield kawai su buɗe wuta ba tare da an ba su umarni ba in dai suka ga danger. Sannan kuma shi bai ba da goyon baya a ce abokin gaba a yi sulhu da shi ba, saboda ko da an yi sulhu da shi, shi zai zo ya ci amana kuma zai zo ya karya alƙawari. Don haka shi baya goyon bayan sulhu da 'yan ta'adda. Waƴansu suna ganin cewa wannan maganan shi ne ya yi sanadiyyar koransa, saboda wannan maganan politically, a siyasance, ya taɓa shugaban ƙasa, don haka shugaban ƙasa ya ji haushi ya kore sa. To yanzu haka mutanen arewacin Najeriya suna sauri su ga cewa suna zuwa gidan Christopher Musa saboda su taya shi jaje, su nuna goyon bayan su da irin namijin duniya, namijin ƙoƙarin da ya yi, musamman lokacin da yake soja, irin abubuwan da ya yi musamman wa arewacin Najeriya da musulmai. Bai nuna cewa shi ba Christian ba ne, ya nuna cewa duk mutane ɗaya ne, kuma mutane ne jajirtaccen soja ne wanda yake da ƙwarewa na soja. Lallai mutane sun yaba masa, mutane sun yi Allah wadai da koransa nan da aka yi, saboda mutane da yawa sun nuna suna son Christopher Musa, mutum ne mai zaman lafiya. Allah ya taimake mu. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba in kuna neman cikakken labarin da ya faru siyasan duniya.